Niyyar kyakkyawan aiki kuma ya aikata kyakkyawan aiki din, to Allah zai rubuta ta ashara hasanat, matsayin kyakkyawan aiki 10. Zai rubuta ta kyakkyawan aiki 10 times 10, za a linka so 10, ila sab'i mi'ati da'fin, har ya zuwa linki 700, ila adafin kathira, kai har ya zuwa linki mai yawa, har fiye da 700 ɗin. Wa in hamma bi hasanatin falam ya amal, abin nan, bi sayyi'atin, idan mutum yayi niyyar aikata mummuna aiki, falam ya amalha, sai bai aikata mummuna aikin ba, to kataba Allahu indahu hasanatan kamila, Allah zai rubuta wannan mummuna niyyar mummuna aiki nan da ya fasa, Allah zai rubuta shi kyakkyawan aiki kammalalle a wurin shi. Wa in hamma biha fa amilaha, in mutum yayi niyyar mummunan aiki, fa amilaha, kuma ya aikata mummunan aikin, kataba Allahu sayyi'atan wahida, Allah zai rubuta mummunan aikin mummuna guda, ba alaika su ba, mummuna guda. Muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Muslim suka rubuta shi. Ka gani cewa daga Abdullahi dan Abbas, abin nan, cewa daga baban Abbas shine Abdullahi dan Abbas, shi ko Abbas na Abdul Muttalib, shi ne Abdul Muttalib kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dama Abbas baban Abdullahi babban annabi, da su Abbas da su Abu Talib da shi Abdullahi dukkaninsu tare suke, yanne ne, yanne ne da kanne, bafannin shi. Kuma kaga Abbas shi Allah mai gamba daga tare musulunci, amma Abu Talib baban Ali ba musulunci. Haka ne ya rasu akan kafirci da shirka da Allah. Allah ya tsare. Haka Allah ke abubuwa shi yadda ya ga dama. Don haka in ka samu shirya ka gano dai, baka jira ka ce sai su wani su yana yawan da kake jira, dama haka aka rubuta bai da rabo, to za a tuzi. To shine nan. To cewa fi ma yarwihi an rabbihi tabaraka wa ta'ala shi ake kira hadisin qudsi. Da ka ji hadisi an ce daga manzon Allah, kuma fi ma yarwihi an rabbihi tabaraka wa ta'ala, da ka ji an ce hadisi ne kuma ciki aka ce manzon Allah ya rawaito daga Ubangiji, to hadisin qudsi ke. Mun ji bayanin inna Allah kataba al-hasanatu was-sayyi'at, sun bayyana zalika, mun ji bayani faman hamma bi hasanatin falam ya'malha kataba haka har zuwa mun ji wannan. To kaga wannan muhallin shahid shine idan niyya ta kyautata, to mutum zai samu lada ko da bai samu aikata aiki. Kaga hadisi na nuna mana falalar tsalkake niyya, kyautata niyya, gyara niyya, ka nufi ayyukanka da maganganunka da Allah ya bautatar da mu da su, ka nufi Allah da su da kuma gidan lahira. Zamana kana yi ne don me? Don da'a da ladabi da biyayya ga Allah, da girmama Allah, da son Allah, sannan da kuma gidan lahira. Kana neman samun kyakkyawar makoma daga gare shi. Don mutum ya kyautata niyyar shi, to ko da bai samu yin aiki ba aikace, to za a rubuta mutum lada kamar ya yi aiki. Shi ne sabon aiki nuna mana falalar niyya da ta yi kyawu, ko baka samu yin aikin ba, za a rubuta ma lada kamar ka yi. Ko baka samu yin maganar ba, baka faɗi abin ba, baka yi zikirin ba, baka yi karatun Qur'an, baka yi salati ba, baka yi kaza ba, baka je ka karantar, baka yi wa'azi ba, baka yi huɗu ba, to ladan nan ta niyya za a baka lada kamar kayi. Bambanci da in ka samu aikatawa, in har ka aikata za a linka so 10. Shi kuma ba a linka so 10, kawai za a baka ladar abin nan. Shi ne bambanci. To in niyya ta yi kyau kuma aka samu aikata aiki ko aka samu faɗar abin da za a faɗa na magana, to sai a linka mutum so 10. Sai a linka mutum so 10. Maki a baka lada guda, lada 10 ake bayar. Wasu ma suna samun fiye da 10, wasu ana linka musu har zuwa 700. Ya danganci kyawun niyya da kuma mutaba, yadda kai koyi da manzon Allah. Wani ya yi wani kyautata niyyar shi, za ka duka akwai ikhlasi, amma ikhlasin wani ya fi na wani. Wani lokaci wani ya tsere wani a wajen wani aiki, wani lokaci wani ya tsere wani, wani lokaci wasu su abada ba a tsere su, ko ci musu ba a yi wurin ikhlasi.
Daman nan ne aka samu bambanci sosai da na bakar da Umar nan ne. Duk sallolin da kuka bai ne, azumi na zakka shi ne ake yi. Me ya matsala? Ikhlasi da mutaba'a, koyi da su. Nan ne ake samun tsira. To wannan shi abin da hadisi ke gaya mana, falalar kyautata niyya. In niyya ta yi kyau, kafin ma kai ko ka samu yin aikin ba, za a baka lada. In har ka yi linki 10, in niyyar ta kyautatu, an samu cikakken koyi da annabi, kana kai har linki 700. Wasu ma suna wuce 700 saboda yadda ikhlasin su ya kai ya kara, kuma yadda suka koyi da annabi 100% wurin aiki. Babu tsohonin bid'a ko kusa. Da sai mutum ya samu lada 700 tare da kai ko lada 10 ka samu, wani na 700, wani ma wuce 700 ne. Ka gani? Da shi ne Allah ya ta. Wannan shi ne abin da hadisi ke karantar da mu, falalar kyautata niyya. To haka yake ma gaba ta ƙarshe, idan mutum ya yi niyyar ya yi mummunan aiki, sai kuma ya tuna abin da ya haramun ne, tsoron Allah ya bijiro a zuciyar shi, sai ya fasa. Misa ya fasa? Don Allah. Ba sa'a bai samu ba ne ya samu Allah, ya bari ne don Allah, ya tuno abin haramun sai ya bari. To Allah zai sa a rubuta mutum kyakkyawan aiki guda, kamar kai kyakkyawan aiki. Kaga duka nuna mana ne kyawun abin nan kai falalar kyautata niyya, falalar ikhlas. Tun ya so ya yi sata sai ya bari, tuno wannan sata ba ta da ya bari, sai ya ɗauka kaya. Ya ban mashin ɗin ko mota ko kayan, to za a rubuta, Allah zai rubuta mutum kyakkyawan aiki. Masar da mutum dama abin sa da niyya ta ya kai goro ya kai mari, ya ga ina ba hali, idanun mutane, security ko mina nan, sai mutum ya tafiya, zunubin kana. Ka riga ka yi ba don Allah ka bari ba, kawai yanzu don dole ka bari, don ana ganin ka kowa ba ko ana nan ana gani, shi sa mutum ya tafiya, to zunubi za a rubuta mutum zunubi, kamar da muka ji hadisin wayanda suka yi faɗa suka kashe junansu akan harkar duniya. Annabi ce da wanda aka kashe da wanda ya kashe duniya mutum ce a domin san laifin wanda ya kisa, shi wanda aka kashe ya laifin ne, ce shi ma niyya ce ya kashe wani, dama akwai samu wani ya riga shi. Haka ne. Zarar mutum ya yi niyyar mummunan aiki ba don Allah ba, bai samu sa'a ba ne matsala ta samu. Zunubi dai na da shi ba wani abu. Allah ya taka. To bayan mun ji saƙon hadisi shi ne falalar kyautata niyya. To sannan ga fa'idodi ciki, daga cikin fa'idodi mun ga irin rahama da falala ta Allah madaukakin sarki zuwa gare ta yadda mutum zai yi kyakkyawan aiki guda, saboda ya kyautata niyya sai a ba shi lada kamar ya yi kyakkyawan aiki 10, wani ma kamar ya yi 700, wani ma fiye da 700. Kaga wannan falala ce da rahama ta Allah gare. Kuma wurin zunubi, ka zo ka yi zunubin 100% ka aikata zunubinka, sai Allah ya sa rubuta ma zunubi guda. Shi ba a yi times 10 guda ka yi zunubi guda, lada ba times 10 alal akalli kenan, mafi karanci. Kaga wannan rahama ce da falala ta Allah madaukakin sarki gare. Wannan fa'ida ce da muke fa'idantuwa cikin Allah ya ta. Hadisi mu na ƙarshe.